Na shida shine al-ghafala. Sannan muna cikin wani babi da malamin ya kulla mana, shine ilajul ghafala, maganin gafala. Tunda mummunan ciwo ne, akwai magani. Wancan satin ya gaya mana akwai magunguna da yawa, magani, hanyoyin da ake bi ai maganin gafala suna da yawa. Daga ciki akwai zikiri, ko daga ciki akwai addu'a, daga ciki shine za mu tashi na uku, ko na uku za mu tashi, ko bi qiyamil laili shine hanya ta uku. Hanya ta uku ana magantar ghafala ta hanyar tsayuwar dare, sallar dare, qiyamul laili, wacce muka yi ta tayinta da azumi. Wani daga azumin nan baya ƙara yi, annabi kullun sai yayi. Da azumi ne ya ƙara zaburar da mu, ya ƙara kwaɗaitar da mu saboda falalar waɗannan darran. Aka ce mu kula da yinta, dan Allah ana a ƙara gaya mana falalarta, amma shi annabi kullun ne sai ya qiyamul laili. Sai da Aisha take gaya wa ɗan uwanta Abdurrahman, tace la ta da qiyamul laili, kada ka yadda wani dare ya zo a ce baka qiyamul laili ba. Tace fa inna rasulullahi la yad'uhu, annabi bai taɓa barin qiyamul laili ba. Domin fa in kana me, in har ainihin ya kasance yana da kasala ko ba shi da lafiya, ta ce sallah ƙa'ida, a zaune yake sallama, saboda muhimmancin qiyamul laili. To annabi ma ce bai taɓa bari ba. Kaga yana da kyau ma a ce mun lazamta, shine annabi yake zaburar da mu. Ana Abdullahi bin Amr bin al-Asi, an karbo daga Abdullahi dan Amr dan Asi radiyallahu anhu kale ya ce kala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man qama bi ashari ayatin, kaji ba, wanda ya kiyamul laili da aya 10 ba kawai, kaga raka'a biyu ta kila kai. Wanda ya kiyamul laili bi ashari ayatin, aya 10 kawai, lam yukutab min al-ghafilina, ba za a rubuta shi daga cikin gafalallu ba. Shine maganin yasa malam ya ce yana daga abin da yake magance gafala kiyamul laili. Mutukan zaka ringa kiyamul laili raka'a biyar rak, ka karanta aya 10 kawai, aya 5 a wannan aya 5, shine ma na fa abin da ake nufi. Ai kiyamul lailin da kai gaba ɗaya a daren raka'a biyu kai, sai ka karanta ayoyi aya 10 kawai, to ba za a rubuta ka daga cikin gafalallu ba. Ka fita, ko da baka samu wata daraja ba, baka samu wata kima ba, ina fata an gane, ba za a sa ka daga cikin gafalalle ba. Allah ka tsare ko ka gabi ba. Wa man kama, wanda ya tsaya kuma kiyamul laili bi mi'ati ayatin, da aya 100, aya 100 ka karanta ta kiyamul lailin ka, kaddara kai raka'a uku, kai raka'a kai huɗu, raka'a biyu, ina fata ka karanta ayoyi 50, raka'a biyu ka karanta ayoyi 50, shikenan ma shine kiyamul lailin ka. To kutiba min alqanitina, ka daga daraja kenan. Can ka fita daga balallu, nan kuma darajar ka za ta dago, za ta daga, za a rubuta ka daga cikin masu biyayya ga Allah, masu ibada. Alqanitina ibada kenan, za a sa ka daga cikin masu ibada. Wa man qama bi alfi ayatin, wanda ya tsaya qiyamul layli, ai ma'ana ya qiyamul layli bi alfi aya, da aya 1000. In ji al-Hafiz Ibn Hajar ya ce na ga daga tabaraka zuwa nasi aya 1000 ce, amma ni ban yarda ba. Al-Hafiz Ibn Hajar dai shi ya faɗa haka da na taɓa karantawa ƙarƙashin sharhin wannan hadisi. Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce wanda ya karanta daga tabaraka zuwa nasi aya 1000 ce, daga tabaraka zuwa nasi shine kiyamul lailin, ma'ana kararraba kaga ko da raka'a 11 kai kenan. An gane ko? Ka karanta wannan sura, karanta sura ɗaya, sura biyu ne a raka'a ɗaya, sura biyu, sura uku ne a raka'a ɗaya. An gane? Kaga ya zamanto dai raka'a 11 ka tabaraka zuwa nasa ka karanta aya 1000 kenan. Kutiba, za a rubuta mutum minal muqantirina, daga cikin masu nauyin lada a ranar alkiyama. Idan an ɗora aikin ka a sikeli, malam ya fi kowa nauyi. Dan Allah ka ji fa, dan Allah, dan Allah jama'a ku ji. An gane? To ko daga tabaraka zuwa nasu baka haddace ba, in dai zaka rinka yawan karanta alqur'anin da maimaitawa, sura ɗaya ma ita maimaita ta, ita Allah ya hore ma. An gane? Ya zamanto kana ta maimaitawa, kana ta haka aya 1000 din. An kiyaye da kyau ko? Eh, ba ce ma ne lalle ka lamta daga tabaraka zuwa nasu ba. A'a, ayoyin alqur'ani da Allah ya hore ma haddasu. Ina fatan an gane. Ka tayi, kai ta tayi, kai ta tayi, raka'a 11 annabi yake diddare. Wani sayin raka'a goma sha nawa? 13. An gane? Mafi kankantar kiyamun lailin annabi raka'a 7, raka'a 9, raka'a 7, duk mun ji annabi yana yi. An gane? Shine ma'ana ya shida ya wutiri da ɗaya, to shine mafi kankanta. Amma shi bai taɓa yin raka'a uku ba. In kai raka'a uku ma yayi.
An gane dan me? Dan lam yukutam minal gafilina, ba za a rubuta ka daga cikin gafalallu ba. An gane, kaga maganin gafala a ce duk dare kai kiyamul layli, ko da raka'a biyu ne, ko da raka'a biyu ce kai wuturi da ɗaya, shine mafi kankantar kiyamul layli, raka'a uku. An gane, raka'a biyu kai wuturi da ɗaya, shine da za ga ana magarba wani ya tashi, ana isha'i kai wani ya tashi yayi. Ina fata an gane. To lalle ka ringa yi. An gane, ko baka zamo daga cikin qanitina ba, baka zamo daga cikin muqandarina ba, to za a fitar da kai, kai dai baka daga cikin gafalallu. Ina fata an gane. Sufayen da akwai wani sufi, an gane, cewa idan mutumin da shi kullun sai yayi kwalli da barkono dan kada ya bacci, cewa idan mutumin da zai bacci da daddare gafalalle ne, kaga wannan an zurfafa. An gane, ga koyarwar annabi, kawai tashi tsakar dare, an gane, ko kafin kai bacci ma dai mafi kankanta, don yana farawa daga bayan isha'i zuwa alfijir ya keto, daga nan lokacin kiyamun laili yake farawa, kafin kai bacci, kamar yadda Abu Hurairah yake yi. An gane, tashi kai kiyamun lailin ga raka'a biyu, kai wutiri da ɗaya. An gane ko in Allah ya taimake ka ma, ko daga ainihin wato sabbi isma rabbikal a'la, izifi ɗaya kenan ko zuwa nasu ko na, an gane ko ina jin wajen aya 200 ce da na taɓa irgawa, ta fi aya 100, wajen aya 200 ce. To ita kadai yan kai yanzu a rako'o'in nan naka guda biyu ma, an gane ko, kai shafa'inka, kai wutarinka, shikenan. An gane, ka kuɓuta, ba kai ba za a saka daga cikin gafalallu ba, ka samu maganin gafala. Allah ka hore mana kiyamul laili. Hanya ta huɗu da ake magantar gafala, malam ya ce bi ziyaratul quburi, ta hanyar ziyarar kabarurruka. Kabarurruka ga sunan, muna da makabartu a garin nan tili. Samu ta kusa da kai ko ta nan shanar ɗin nan, ba ta nan kusa da kai yanzu muna fita nan zaka da miƙe sai ka je, an gane, ka ziyarta yau, gobe, jibi, kan wani jiko zuciyarka ta ƙeƙashe, kamar yadda Ibnu Usaymin ya faɗa, ya ce ni zan iya ba da fatawa, in ji ainihin shak babban malami Ibnu Usaymin, ya ce zan iya ba da fatawa duk mutumin da ya kama kuka, ya ce zuciyarsa ta ƙeƙashe, shi baya jin tausayi a ransa, baya jin son biyayya ga Allah a ransa, ya ce to laƙanta mur ya tafi makabarta ya ringa ziyara. Ya ce ba za a ce kullum a ringa zuwa ziyara ba, kai zuciyarka ba ta ƙeƙashe ba, ba ce ka ringa zuwa ziyara ba. In ji babban malaminmu, an gane, a Shek Salihu ibn Uthaymeen, cewa ziyarar makabarta ga wanda zuciyarsa ta ƙeƙashe, aga an samu gafala. To duk wanda zuciyarsa ta ƙeƙashe ya lazumci zuwa ziyarar makabarta, zuciyarsa za ta dawo. An gane, zai samu tausayi, zai samu jin kai, an gane, zai samu biyayya ga Allah. Malam kaji yasa malam nan ya kawo ma fa ziyaratul quburi, ya ce kaga ziyartar kabarurruka mimma yuzilul gafalata, yana daga cikin abin da yake yaye gafala, yake kawar da gafala sosai kuwa. Wa yuzhibul ghashawata, yana daga cikin abin da yake tafiyar da lullubewa, ke kasa lullubewar zuciya, zuciyar ta lulluɓe, an gane, mutum ko kadan babu shari'a a cikin ta, an gane, mi anil ghafilina, daga gafalallu. Ziyarar makabarta yana daga abin da yake tafiyar da lullubi gafala daga cikin ainihin zuciyar gafalallu. Ana Anasin, an karbo daga Anas bin Malikin radiyallahu anhu kale ya ce naha Rasulullah, annabi ya yi hani an ziyaratul quburi, akan ziyarar kabarurruka. Farkon musulunci kenan, a Maka kenan. Saboda me? Saboda an je ziyarar kabarurruka sannan da dumudumin musulunta. Saboda haka mutum ya taho da dumudumin kafircinsa, an gane, dab da barin kafircinsa, a kafirci ne ake zuwa kabarurruka a kwanta a ringa musu sujjada. An gane, a je a rinka bautawa na kabari, a je a rinka ihu a kabari, a rinka koke-koke, bidiyoyi na kafirci kala-kala. To tun da farkon musulunci ne a Maka kenan, sai annabi ya ce an hana da ƙara zuwa saddan lizzari'a. Da aka je Madina an fahimci musulunci, musulunci ya yi ƙarfi, sannan an koye shi, an iya dan maka duk gaba ɗaya tauhidi aka ta koyarwa. Shi sa aka ce ko yanzu za a fara karatu, me ake fara koyarwa jama'a? Tauhidi. Idan an iya tauhidi to sai kuma a shiga fiqh ko, an gane. To da aka je Maka, Madina, za ga duk hukunce hukunce ne suka yi ta zuwa, za ga babu ayoyin, akasari tauhidi. Sai annabi ya ce to wurin zuwa kabarruka, ziyara kabarruka. Kamar yanzu ga mutum ya je makabarta, malam ya gwagwabe, ya je ya durƙusa, ya yi sujjada, ya yi wa na kabari sujjada. Wallahi da ido na gani, ba wai labari aka ban ba. Tunda mutumin da ya tsaya daga can, an gane, ya kalli gabas ya ce Allahu akbar, ga yana sallah, shi ma haramun ne, an hana sallah ba makabarta. Saboda ai jahilai su ɗauka daman na kabarin kakewa.
To nan gaba sai ga wani ya je yana bauta na kabarin, saboda shi tunanin shi sa aka ce saddan lazari a ba a sallah makabarta ko ta farilla ta kama ka idan kai ba ta yi ba. Irin masallatan nan da yake a makabarta duk an rushe su, babu kyau. Dan Allah ana ganewa. To sai ga mutum ya tsaya kamar yadda na tsaya ɗin nan yanzu, ina nake kallo? Yamma ko? To kuma ga yayi sujjada, dan Allah waye sujjadan nan? Kaga na kabari zan kaddara, ka gane. Amma idan a can na gan shi ya kalli nan, zan ma uzuri, sai in ce amma jahilci ne, ba a yi hakan ma, ka daina sallah, ko ba haka ba ne ko? Kaga zan ce Allah yake wa. Amma kaga ya kalli, ya tsaya inda na tsaya, ya kalli yamma, ya yi sujjada, don ko kabbara ba a yi, kawai zuwa za ka ga rub an faɗi, kawai an yi sujjada. Wa iyazu billahi, wannan mummunan shirka ce, an gane, wanda kafirai ne suke a da. To irin wani yasa aka hana. To yanzu mu ma ai an waye ko an fahimci musulunci, an gane, in ka je ziyarar kabari ba laifi ba ne. Amma in dai ana irin zuwa ne a je a kwanta a ɗebo ƙasar kabari, ko a je a rinka wannan sujjadar, ko a je a zauna tsakanin kabari da kabari a sauke ya san 40, to wai don a samu biyan buƙata. Masallaci ake tafiya. In buƙata ta dame ka, addu'a ta dame ka, alwala za ka yi, ka tafi masallaci, ka kalli gabas, kai sallah raka'a biyu, an gane, sai ka ɗauko mai karko alƙur'anin ka ko ka ɗaga hannunka. Ladabi na annabi ya koya mana. Kana da wata buƙata, annabi ya ce yi sallah raka'a biyu, gabatar da biyayya ga Allah. Ina fata an gane, daga hannunka kai addu'a sai Allah ya biya ma. Masallaci ake tafiya ba makabarta ba. Amma da makabarta muke zuwa, sai mu zauna tsakanin kabari da kabari mu sauke ya san 40. Allah ya datar da mu. Babu kyau, annabi ya hana. Me ya hana? Na ga muku dalilin ada. Sun maƙala rasulullah, sai annabi ya faɗa ba'da zalika, bayan haka sai ya ce ala, ku saurara ku ji ni da kyau. Inni kun kada kuntu nahaitukum an salasin, ni da na hane ku aikata abu uku. Summa badali fihinna, yanzu na canza fahimta ko na canza ra'ayi, shine badali fihinna. An gane, da mun akwai dalilin da yasa aka hana da. Yanzu nahaitukum, da na hane ku an ziyaratul quburi, daga ziyarar kabarurruka. Summa badali, yanzu ya bayyana gare ni, so kamar da wahayi akai, annaha turqul qalba, ziyarar kabarurruka tana lausasa zuciya, minar raqa'iqi kenan, tariku tana lau. To kaga za a samu mai gafara, zuciyar mutum ta bushe, ba shi da tausayi, ba shi da biyayya ga Allah malam. An gane ko? Duk sanda ka tsinci kanka akan wannan, ga magani. Rinka yawan zuwa ziyarar kabarurruka, za ka ji zuciyarka Allah ya da tsoron Allah ya dawo ma. An gane, ka rinka yawan yi wa maraya alheri, marayu a rinka kyautata musu. Shi ma wata ruwaya annabi ya faɗa, a shafa kan maraya, ba shafa kawai ba fa, alheri ake buƙata a rinka yi mar. Ina fata an gane, eh, ba wai kawai ga kama maraya ko na shafa shi ma malam, a alheri ake buƙata. In ka nemi alheri sai ka ga zuciyarka ta yi laushi. Annabi ya ce wa tudmi ula aina, kun ji ko hikima ta bi ta zuwa ziyarar kabari ko tana sa ido ya rinka kuka, ya ga mutane ko motsi ba a yi. Mako wanda tilka sun su malam, da manyan mutane, shugabanni malam, sarakuna, ina fata an gane, eh, masu kuɗi, eh, waɗansu masu azzaluman mutane malam, da bayan Allah nagari, duk ga sunan sun kwanta, ba wanda zaka je na motsi, sai ga hawaye yana zaman maka. Sannan falala ta uku ko hikima ta uku, wa tuzakkiru al-akhirata, tana tunasantar da lahira. Sai kuma nan da nan kamar ta da duniya, ka shagala da duniya, zuwa kabari, ziyara kabarraka, kallon kabarraka gaje malam, sai me sai ga tana tunasantar da kai da lahira. Adaban ziyara kabari, in an shiga me ake yi musu? Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiquna nas'alullah lana wa lakum al'afiyata. Kawai abin da ake yi kenan. An gane, babu laifi ga dan zazzagaya, saboda zazzagaya da zai ƙara nuna ma, an gane, ka ga nan area, nan area aka binne suwa ne, nan area aka binne suwa ne, nan area aka bai shiru, ko motsi ba za ka ji ba malam. An gane, shi kenan sai ka fito. Malam, ba a yin salati 10, ba a karanta Fatiha, ba a karanta qul huwallahu, dan da ana yi lokacin da sayyida ya ce ya Rasulullah, idan na je ziyarar kabari me ya kamata in yi? Sai ce ki ce assalamu alaikum dar qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun nas'alullaha lana wa lakum al'afiyata. Aisha bata yi Fatiha ba? Ta iya ko? Bata yi qul huwallahu ba? Ta iya. Suka ce ta'khirul bayani an waqtil haja la yajuzu. Jinkirin bayani ballantana lokacin da aka yi tambaya, jinkirin bayani lokacin bukatarsa bai halatta ba a jingina wa annabi. Sai nan gaba annabi zai bayani, gashi kuma mahallin karatun ya zo, tambaya ma akai, ya Rasulallah, in na je makabarta me zan yi?
Me zan yi? Me zan karanta musu? Wace addu'a zan? Yaya zan yi? Sai annabi bai ce ki karanta qul huwallahu ba, bai ce ki karanta falaki da nasu ba, bai ce ki karanta qur'ani ba. Sai yanzu kai ka lakanta wa mutane, kuskure ne. Babu wannan karatun. Dan Allah ku ringa ganewa. An gane abin nan da ya koya mata shi za a yi. An gane, kana yi kawai ya ga fito, shi kenan kai fito ka kai tafiyarka. Allah ya datar da mu. Wa alaikum assalam. Za su iya zuwa, za su iya zuwa, amma su kula da aka ce in an tabbatar in sun je za su yi ihu, kulawa za a yi. Wataƙila haka ka ringa tafiya da su. An gane da kyau ko? Eh, dan a da da annabi ya hana mata, wannan matsalar ce. Za su iya rashin samun nutsuwa a karan kansa, su je su ringa ihu. Kaga ba buƙatar ihu na kuka, kuka ake buƙata na hawaye. Wata ruku wata dima'ul ayina, ba ihu ba. Za su iya zuwa su ringa birgima, za su iya zuwa su mai da wajen wajen biki. Shine hadisin can da Albani ya fitar da wani fiqhu da ya ce ainihin wato la'ana rasulullahi zawaratil quburi. Annabi ya tsine wa mata masu yawan ziyarar kabarurruka. Aka ce me dalilin yawa? Aka ce kaga ba a ce zairatul qubur ba, zawarati. In suna yawan zuwa, abubuwa da yawa na fitintunu za su bujiro. Na farko dai za su bar haƙƙin mazajensu wajen kula da su. Yau ta ce za ta ziyara makabarta, gobe ta ce za ta, jibi za ta kai, shi kenan ba ta da lokacin ka kenan. Ko ba haka ba ne ko? Ta zo ta yi girki, ta yi abinci, ta kula da iyali, ta kula da yara, babu kenan. Ko kuwa? To kuma na biyu sai a rinka girshikar abinci, ana tafiya can ana shimfiɗa tabarma. Mata ne, ai mata ne malam, akwai su da biki. Sai a je a rinka zama kuma a rinka hira. Kaga manufar zuwa ziyarar kabari ya ta kau, dan ba wajen hira ba ne. An gane? To har shewa sai sun yi, har ihu sai sun yi. An gane ko? Wata ran aje biki kawai zai za a mai da abin saboda yawan zuwan, sai ga abin ya sarare daga zuciya, babu tsoron, babu tunanin. An gane? Sai yasa aka hana su yawan. Sai Albani ya ce idan zuwa take ba yawan zuwa ba, babu laifi, domin da ɗa namiji da ya mace duk ana buƙatar zuciyarsa ta yi mai tallausa su, ko ana buƙatar su tuna me, su tuna lahira. An gane? Amma in yayin da zuwa ziyara kabarrukan ba zai haifar da abokan nan ba, to kaga sai a ce an haramta ta. To mata suna yawan zuwa za a iya samun wannan matsalolin. Dan Allah ana ganewa, amma ya halatta mace ta je. Dan kai ma, ah to ba mata ne ma suka fi mu gafala ba yanzu? Ai mafi yawa mata ma sun fi maza gafala. An gane? Tana son zuciya ta ita ma ta dan lauza ko tafi da matarka. A ga da za ka nusatar da ita in za ta yi abin da ba kyau ba. An gane? Kai ka je ka koya ga yadda ake, ga yadda ake, sai ku shiga. An gane? Ku yi addu'an nan sai ku fito. Kaga tunda da kai da ita ka taho, amma an ƙyale su mata ne suka yi gungu suka tafi, akwai matsala. Wa kana min wasiyati Sheikh Abdul Aziz bin Baz, kaji ba? Yana daga wasiyar babban malamin mu Abdul Aziz bin Baz li ba'd man sa'alahu an al-ghafilina, ga wani da ya tambaya akan malam gafalallu, wai meye magani mutum ya samu gafala, meye maganin gafalallu ne suna da gafala, kaga kamar matan nan. Sai babban malamin mu Sheikh Abdul Aziz, an gane, bin Baz ya ce an yastahabuhum, a rinka tafiya da su li ziyaratul quburi, duk wani wanda ka san gafalalle ne, alal birri wat taqwa, da Allah ya ce wa ta'awun. Fuskanci mutum akwai dan gafala, abokin da ya ce wani Allah zo ka zo ka zo ka zo ka raka ni wani guri, kawai bi ya ka shiga makabarta, Allah zo kafin mu je inda za mu zo mu shiga nan makabarta. An yastahabuhum, kawai ya ku shiga, ga ya gigita, wataƙila ga kafin ku fito yana ta kuka, yana ta hawaye. Suka ce to ana kawai mu fasa mu tafi gida inda zan din na fasa ba ko ba haka ba ne, da mun burin ka kai man wannan maganin. Matarka tafi da ita, yayanka tafi da su, a je makabarta tun da.
Shi kullum a cikin farin ciki yake, yana cikin farin cikin ya shubuha, sai kaga an cakuɗa shi da mai alkadaru, an gane, gurɓataccen ruwa. Kana cikin shan ruwa mai garɗi mai daɗi, sai kaga nazarzi ya shigo, sai kaga gurɓatacce ya shigo. Kana cikin rayuwa mai daɗi, Allah ya kaji an ce mata ka ta mutu, sai a ce wanka ya mutu, ko sai a ce ƙaninka ya mutu, sai a ce maƙocinka ya mutu, wani amininka ya mutu. Da Allah ba gurɓata ma rayuwar ba? Sai ka samu, sai ka waye gari ba lafiya, sai ka waye gari matarka ba lafiya, ɗanka ba lafiya, ko gashi nan dai malam, ka gane ko? Akwai ranar da zaka ce yau kai sati ma wannan kana wannan nazarin, malam, zaka samu sa'ida a rayuwa. Gafala da wahala ta ainihin wato dame ka rai. Wala zatuha, wala zatuha, zai samu cewa kaga jin daɗin duniya munaggasa, an gane, ana ɓata shi. Duk jin daɗin duniya malam sai an shigo ma da ainihin nagasu, munaggasatun, abin lalatawa ne, shi ma abin gurbatawa ne. Ba mutumin da zai ce yana cikin jin daɗi ɗorarre, babu. Allah bai taɓa yi ba. Fa bainama insanu, ga ƙarin bayanin nan, mutum fizin yana cikin ɗaukaka, wadi'atin da fantamawa, shine di'atin, hutu da fantamawa, wa hana'in da murna da farin ciki malam, idza bil bu'si yahjumu alaihi, kawai sai ga talauci ya fan masa, sai ga talauci ya madara, ya daramar, shine yahjumu alaihi. Yana cikin jin daɗin nan da mutsuka wannan da fantama wannan, kawai ya riski mai ya hajimu albu'usu, talauci, tsananin talauci sai ya darammar. Sun me wa idza bi shaqa'i yahullu bi sahatihi, sai ga kuma tsiya, wahalar rayuwa sai ta sauka a farfajiyar gidansa. Da ko yana cikin fantamawa, yana cikin madakawa. Yanzu waɗannan da suke mutsukawa suke fantamawa na 'yan siyasa, ko saurara, an gane ko, zuwa nan da June 12 shekara mai zuwa an gama. Ba su mai da abin June 12 ba, ko su mai da shi ainihin satin ma sai sun tafi. Sati ma a mai da shi sai an tafi. Yanzu ba a mai da shi June 12 ba, an dan matsa wai a dan ƙara dai mutsakawa ko. To shekara mai zuwa yanzu shaura kwana 10, yau 2 ga wata ko, an gane, daga ranar da aka ce kuma an sauka daga kan wannan mulkin, ayyo Allah na, ka daure ka je ka laluba ka ga rayuwarsa kuma cikin takaitaccen lokaci za a ga babu. Irin wannan nazarin ya kamata mutum ya ringa yi. Fa yusbihu, sai kaga ya waye gari faqiran, talaka zalla, an dawo zero ba da ginan bayan wadata. Zalilan, sai kaga ya dawo kaskantacce ba da izin bayan ɗaukaka. Allah baya faruwa. To kan wannan nazarin mana, kana wannan nazarin za ga zuciyarka ta narke, za ka ga gafala ta fita daga zuciyarka. Magani ne a ringa wannan nazarin, magani ne malam. Amma in baka yi, wa qad yatihi al-mautu, sai kaga mutuwa ta zo wa mutum. Fa ya kharuju, sai kaga ya fita min ad-dunya, daga duniya, mahmulan ala al-anaqi, kuma sai ga ɗauko shi akan wuyan mazaje. Wannan wane ne? Shi ɗin nan ne da ya shekara 80 yana mutsukawa, shi bai san talauci ba, ko ba haka ba ne? Eh, bai san kaskanci ba, bai san wulakanci ba. Sai ka gan shi akan me? Akan ainihin wuyan mazaje an ɗauko shi. Summa yuwassidu turaba, sai ka gana zuba ma ƙasa, an man matashi da turbaya, ga an saka shi a ƙasa, ko matashi ba za a yi mar ba. Wai ɗan wata ƙasa da yake ɗan lalabawa a daidai kansa, a ɗan wani gyara ta, dan Allah matashi ne? Ƙasar ce fa ana kwantar da kai mata baje, ɗan wani gyara mara, sai ga an lulluɓa wa mutum ƙasa, an man me? An man matashi da turbaya. Wa yutraku limasirihi, sai a bashi a can kawai, sai aikin da yi. Fama ibati duniya, mana ya ce ba taɓa aibata duniya ba, bi akasara min fina'iha, fiye da cewa karewa take. Babban laifin duniya karewarta, ba ta da wani laifi sama da haka, in ji malam. In dai ka san dai duniya ta kare ko, to me na gafala? Ba ta da wani laifi duniya, babban laifinta karewarta. Ka gane? Kuma nawa ne wanda bata kare musu ba? Kai, daga ran da dai ka mutu ta kare mama. Wata kallubi a hawaliha, ya ce babban laifin duniya ba sama da jujjuyawa na halaye mala, jujjuyawa na Ka yi sallama, dama ya